Ya ce kuma babban tashin hankali shine wannan saɓanin da sunan addini ake. Kowa yana da'awan abin da yake yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake wakilta cikin yaƙin ɗan uwan shi musulmi ɗin. Nashi shine addini, na wancan ɓata ne. Ba a ce kar ku yi saɓani ba, ba a ce kar a sami bambance-bambancen ra'ayi ba, amma mu girmama fahimtar juna, mu gane akwai wata rabita mai girma da ta haɗa mu, mu bar manyan saɓani a hannun malamai su idaransu, ba mu dinga dakhama ƙananan saɓani muna mai da su manya muna faɗa a dalilinsu ba. Ya ce kuma jahilci yana da gudunmuwa mai girma, shi yasa al-Imam Ghazali yake cewa a wato a ƙoƙarin nuna irin ni na sani, ni ne na fi ka sani, da challenging mutane akan ilimi, ya ce wata ɗabi'a ce wanda da jahilai ba su iya haƙuri da shi. Shi jahili kullum yana ƙoƙarin ya nuna irin shi shine ya fi ganewa ya kaza. Da kuma jahilai za su yi shiru, su haƙura, su yadda cewan su bar malamai su yi magana a cikin ilimi, da zafin saɓani da ake samu cikin al'umma da ya yi ƙaranci. Ya ce ba abin da zan fassara wannan harafi da harafi don yana da matuƙar muhimmanci. Magana ne na kalto daga wani littafi na Dr. Yusuf Qaradawi. Ya ce ba abin da ke tayar min da hankali daga a cikin al'ummar musulmi. Ya ce babu damuwa cikin al'ummar musulmi, ba wani abin damuwa a ce akwai bambance-bambancen ra'ayi. Wannan yana ɗariƙa, wannan yana ɗariƙar mata Tijaniya, wannan yana ta Ƙadiriya, wannan yana ta Shazaliya, wannan yana ta Nakshabandiyya, wannan yana izalar Kaduna, wannan yana izalar Jos, wannan yana Salafiya, wannan yana Shi'a. Ba laifi a sami bambance-bambance in za su gina akan ilimi. Kowa yana da manhajinsa da yake hidimta wa addinin musulunci a ciki, da kuma su aiki tare don ƙarfafan addinin musulunci a cikin ƙasa, gwargwadon manufofin da suka dace da addinin musulunci ɗin, ba manufan da suka saba wa addini ba. Da kuma gwargwadon yanayin zamani, ka san kowane waje da irin abin da kila zai fi dacewa da shi, to gwargwadon irin yanayin waje da yanayin zamani, wato wannan, amma wannan maganar zai fi tabbakuwa akan jama'at, wato ƙungiyoyin musulunci. Wannan yana ƙungiya kaza wanda take aiki iri kaza, wannan yana ƙungiya kaza wacce take aiki iri kaza, su zama dukansu kaman gaɓoɓin jikin mutum ɗaya. Hannu, ido, ƙafa, kowanne yana ba da gudunmuwansa cikin ginin wannan al'ummar guda ɗaya. Ya ce, amma abin da yake tayar da hankalina, yake hana ni sukuni, shine a ce al'ummar musulmai suna yaƙan junansu, kuma kowane musulmi wanda ya fi ƙi, wanda ya fi ƙi, hankalin shi ya fi tashi a kansa, ya fi damuwa da shi, ya fi tunani, ya fi bayyana ƙiyayya a kansa, ɗan uwansa musulmi ne. Ƙiyayyansa gaba ɗaya da fushinsa da tashin hankalinsa yana ƙarewa ne akan ɗan uwansa musulmi. Musulmi gaba ɗaya sun maida wato faɗa tsakaninsu da junansu al'ada. Akwai waɗanda in ka duba tarihinsu, ka bincika shin a tarihi sun taɓa ɗaukan makami sun ɗaga don su ɗaukaka addinin Allah da ghairil musulmi? Sai ka samu ba su taɓa ba a tarihi. In ka ji ƙoƙarinsu da nuna ƙarfinsu, ko? Sai dai a zo a yi kabbara a jefa musulmai suna sallah a masallaci bom. A yi kabbara a faɗa wa mutane suna sallah. Saboda Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kiran sallah fa ya ce in an ji ai imsaki a wajen jihadin ma. A wajen jihadin ba mu ce ai kabbara a faɗa mu wanda ba musulmi ba, shi ma ba dalilin yin haka. Dan ba yaƙi ake yi ba, wajen yaƙi hukuncinsa daban ne. Ko wajen yaƙi hukuncinsa daban ne, amma ka zo wai da sunan kana neman yardan Allah, kana kabbara kana jefa wa musulmai wanda suke sallah, to me aka yi kenan? Allah Ubangiji ya gyara mana. Ko da yake kamar yadda na ce, ba ina cewa ne kuma a kabbara a jefa wanda ba su sallah ba su ma. Ba wani dalilin da za a yi kabbara a jefa wa coci bom, babu shi.
A ka'idan musulunci ma, coci a wajen yaƙi ma, ana fa maganan yaƙi, kaddara yaƙi ake, wannan ƙasan majoritin su musulmai ne ko duk musulmai ne, wannan ƙasan kirista ne, ana yaƙi, to wanda ya shiga coci ma ya tsira. Wanda ya shiga coci to ya kiyaye kansa, ya tsira, dan ya nuna shi ba yaƙi yake yi ba ke. Ana yaƙi da mai yaƙi ne, muqatila, muhariba, ba wanda yake ibada ko yake neman zaman lafiya ba. Allah ya taimake.